Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Baha take cewa ko da wasa bai taɓa yin magana da Ammi ba, kenan ba son yarinyar yake ba, dan da son ta yake yi to babu wani abin da zai saka shi jin shakkar nuna wa duniya ma budurwarsa, har Ammi zai nuna mata. But no, he is not comfortable with that decision. So you see, in har yaya bai san matsayin yarinyar nan a rayuwarsa ba, I don't think you shall play with this opportunity for making him yours. In fa kin fa san a family ɗinmu namiji mace ɗaya yake rayuwarsa da, which is equivalent to having a single life partner. In kuwa ya auri yarinyar nan, shikenan ya rasa damar aurenki. And our parent dream is for the two of you to get married and live a happy life. Wanda nake fatan kafin ya farka ki zama matarsa, because I don't want him to marry that village girl, dan bai san abin da yake so ba. Har yanzu bai san menene taste ɗinsa ba. Marrying that girl will shatter all his dreams away, saboda yayana ɗan soyayya ne. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta ci gaba da faɗin, yana son yin rayuwar aure ba kaɗan ba da matar da zai aura, wanda ko da na duba sai na gane kuna a fage ɗaya da juna, don ke ma 'yar son soyayya ce, but kin rasa da wa za ki yi rayuwar soyayyar yadda kika daɗe kina mafarki. Aslam was never your dream guy. Ni na san ba kya son sa, kuma in har kika zuba mai ido yana iya tura iyayensa su tafi gida a yi maganar auren ku, because yadda yake yin abu is like irin kin amince mai ɗin nan ne. Don haka Abba may not think twice sai ya amince. Do na san shi ma yana son auren ku da yayana, but he won't force you. In ya tambaye ki kika ce mai a'a, baki son yayana, yana iya barin ki, ki zaɓi wanda kike so, wanda a gare ni hakan babban asara ne, don I want our friendship to go beyond this. So please Bilkisu, ki nutsu ki duba wannan magana da na gaya miki, ki kuma yi la'akari da future ɗinki, ki zaɓi life partner. Ba wai kamun kafa nake yi wa yayana ba, a'a, I'm here acting like a sister to you, saboda na san Umma za ki faɗa wa damuwarki, but ba lallai ba ne ta faɗe miki komai akan rayuwarki, ba kamar yadda ni zan sanar da ke ba. Just think about our conversation before you make this decision. Hmm? Girgiza mata kai ta yi don ba ta sani ba sai yanzu da aka sanar da ita. A yanzu take jin kamar tana da wani abu a ranta wanda ba ta tsammanin za ta iya share nasa da kowa sai mutum ɗaya. Who could he be? It is that did she love him kamar yadda ake faɗa? Yin wannan tunani na ƙarshe ya sa ta ɗago idanunta ta ɗaura su kan Bahajjatu, sai ta kasa furta komai illa kallon da take binta da shi. Daga bisani ta numfasa ta ce, "Na gode Baha, na gode da shawarwarinki da kika bani, na gode da kulawarki gare ni. Indeed, you are a friend and a sister to me. A da na yi yunƙurin sanar da Umma damuwata saboda an mi 48 hours ta bani don yanke shawarar magana da muka yi da ita. But you coming at the appropriate time da nake cikin buƙatar shawarar wani ya saka ni jin kaina as the most luckiest, kuma insha Allah I will follow my heart because I was a witness akan maganar Zaid da Asma'u. Ko ba komai, I don't think I will allow her to marry him. Ko da ban aure shi ba, ban jin zan iya zuba mai ido in kalle shi yana auren yarinyar da ta so ganin bayansa, dan da ita aka mai wannan abin. Bahai ita ta nuna wa mudan hanyar da muka bi har suka biyo mu suka mai wannan abin, sannan kina tsammanin zan ƙyale ta ta aure shi? I can't, just can't bear to see him living with that hypocrite chameleon. She is a deceiver. He trusts and believed in her, but she went right behind his back and stabbed him. Kina ganin wannan ta cancanci zama abokiyar rayuwar Zaid? Ko ba a faɗa ba, yarinyar da ba ta da tsarin nan za a bar sa ya aura?" Kukan da ya taso mata ne ta fito da shi, don abin na ƙona mata rai sosai. Rarrashin da Bahajjatu take yi a lokacin.
A lokaci guda tana mamakin irin mummunan son da ya kama aminiyarta wanda yake fusgarta ta ko'ina, amma ita ɗin ta ki yarda da hakan. Hasali ma har yanzu bata gane cewa son Zaid ne da kishinsa ya mata da baibayi haɗi da kane-kane a zuciya ba, don alamun sun nuna ƙarara cewa mugun kishin Zaid ne ke barazana da zuciyar aminiyar tata. Kallonta ta yi ta ce, "Beloved, ba kya ganin kina wahalar da zuciyarki da yawa akan zancen zuciyarki?" Ɗagowa ta haɗi da share hawayenta da bayan hannunta, sai ta ce, "Baha, ban sani ba, wallahi ban sani ba, ni kaina ba san wannan halin da nake ciki nake ba, san ban san yadda zan yi ba." Da cracking voice ta ida maganar, wanda ya saka Bahajjatu girgiza kai kawai.
Don ta san ko shekara za ta yi tana mata bayanin feelings da take da shi toward her brother, ba ganewa za ta yi ba. Don haka ta ɗanyi tapping shoulder ɗinta tana mai cewa, "Beloved, zan bar ki ki gano abin da ke damunki a zuciyarki wanda ke faman wahalar da ke." Kallon juna suka yi kafin Bahajjatu ta fita daga ɗakin tana alhinin irin wannan soyayyar. A da gani take ita da Bilal are the best couples, but she has been proven wrong saboda yadda ta ga so da kishin yayanta a idanuwan Bilkisu. Abin ba a cewa komai, amma ita kamar son da take wa yayan nata yana son ya mata yawa. Don haka gun Ammi ta wuce straight don shafa mata labarin komai. Nigeria, 1 a.m. Kwance Hajiya Zinat take tana ta juye-juye, ta matsu washe gari yayi ta ga ɗiyarta, don tun da suka dawo ba ta yi magana da ita ba. Most of the time tana bacci take kira, shi yasa da Dr. Muhammad ya sanar da ita cewa tunda komai ya tafi musu yadda da ya dace, ba sai sun kai one week din ba, just 4 months, just 4 days suka yi. Already kayan gyaran da Bahajjatu ta ce a karɓo mata, ta aiki Bilal ɗin ya amso mata. Ita kanta ta gama haɗe-haɗenta da za ta gyara ɗiyar tata don an gama fixing auren bikin ne dai ba za a yi ba, kasancewar halin da ake ciki ba na wani shagali ko nishaɗi ba ne ba. A cikin kwanaki 4 da suka wuce, Dr. Aslam ya yi nasarar shawo kan iyayensa akan batun su tafi nema mai auren Bilkisu. A cewarsa suna son juna, kawai halin ƙyariyarta ne yasa ba ta iya experiencing son, suna son junansu. Iyayensa sai da suka kuma tambayarsa ko ya tabbatar tana mai so irin wanda yake mata, ya ce eh. Shi yasa suka shirya da abokanan baban nasa biyu, making them three, suka tafi har gidan Dr. Muhammad Suleiman don nema wa ɗansa auren ɗiyarsa. Babu sanarwa, babu komai. Hakan ma har zuƙa Hajiya Zinat ya yi har ta so magana, sai Profesa ya hana ta, ya ce shi zai yi handling nasu, don haka ta ƙyale ba don ranta ya so ba. Bayan gaisawa ta mutunci da girmamawa, Profesa ya tambaye su ko me ke tafe da su a nan. Ko me ke tafe da su a nan? Aminin mahaifin Aslam ya mai bayanin abin da ya kawo su, sai dai kash, rashin sa'ar amsar da ya ba su ne yasa suka kasa furta wani abin, sai dai suka yi musabaha haɗi da godiya kafin su koma gida. Ai kuwa Aslam ya haɗu da fushin mahaifinsa ranar, dan sai da ya ja mai kunne dan baya son irin hakan ya faru, but ɗansa ya janyo mai. Ko da Dr. Aslam ya nemi sanin ko wane ne mijin da aka ce an yi wa Bilkisu, sai mahaifin ya sanar da shi wai ɗan gidan aminin mahaifin Bilkisu ne, sunansa Z. Sai ya ji gaban shi ya faɗi. Ransa ya ɓaci, daman wannan nakasasshen har da halin da yake ciki sai ya mai shigar sauri ne. Abin ba ƙaramin girgiza shi ba, don haka ya rinka kiran layinta amma ba ta ɗagawa. A ƙarshe ma message ta tura mai tana mai kashe mai warning akan ya fita harkarta. Takaici ne ya ishe shi, but bai haƙura ba, ya san shi da Bilkisu are made for each other. He saw it countless times in his dreams, kuma an ce ai dreams can sometimes become reality, shi yasa bai cire tsammani ba. A kwanakin ne kuma Dr. Hussein ya kawo wa iyayen Bilkisu ziyara haɗi da tambayar su jikin marasa lafiya. Suka sanar da shi halin da ake ciki har ma da dalilinsu na dawowa don amsar mai magani. Godiya suka mai da nuna kulawarsa kafin daga ƙarshe Hajiya Zinat ta matsu ta tambaye su ko ya san wani abu akan yaron da ya ma 'ya'yansu wannan abin, sai ya ɗan murmusa kawai kafin ya ce da su, "Ummi, ai an wuce wurin tuntuni." Sai abin ya ɗaure musu kai dan ba su fahimci an wuce wurin ba. Sai Profesa ya tambaye shi don ƙarin bayani, "Dakta, ba mu fahimce ka ba, me kake nufi da an wuce wurin?" Sai ya sauke ajiyar zuciya haɗi da fara labarta musu abin da ya faru. "Wato bayan na dawo da su nan gida, na kuma zuwa visiting nasu after 2 days, sai Bahajjatu ta tare.
Ta tsare ni ta tambaye ni ko ina da masaniya akan abin da ya faru da yayanta, sai na sanar da ita komai da na sani. Ta min godiya muka rabu. Bayan kamar kwanaki 4 da haɗuwar mu da Bahajjatu, sai yayanta Hakim ya kawo min ziyara ta musamman, a inda ya ce da ni in ba sa cikakken tarihin yaron da ya ma ɗan uwansa wannan abin. A iya tsawon rayuwata a ƙauyen ko ma ban taɓa jin labarin tsagerancin yaron kamar Mudan ba. Don haka na sanar da shi komai, sai na ga kamar ransa ya ɓaci, amma na yi calming nasa don na san halinsa na zuciya. A yadda muka rabu ya nuna min komai ya wuce, ya kuma sanar da ni da zarar sun farfaɗo zai ɗaga ƙara ya shigar da hukuma cikin lamarin. Lafiya ƙalau muka rabu, bai kuma nema na ba, ban kuma ƙara jin wani abu a ƙauyen mai muni dangane da Mudan ba. Kwatsam bayan tafiyar Kujamani da kwanaki na sami kira daga wun mai garin Koma, wanda a gidansa su Z suka zauna lokacin da suka tafi outreach. Shi ke sanar da ni wai akwai wasu yara biyu da suka tafi garin, suka bi su har gida suka musu alheri, da ƙarshe suka nemi da a kai su gidan su Mudan. A lokacin ba su yi revealing identity ɗinsu ba, sai aka haɗa su da babban ɗan mai gari ya kai su har gidan su Mudan. A nan ɗin ma alherin suka musu ba tare da sun sanar da su ɗin ko su waye ba. Sai suka nemi sanin inda shi Mudan ɗin yake, akan wai sun zo ne daga birni don taimaka mai da jari saboda ya daina halin da yake yi na rashin ji. A cewar su ma daga hukumar yaƙi da zaman banza suke daga cikin garin Adamawa. Ai kuwa jin wannan sai mahaifiyar Mudan ta yi musu kwatancen inda yake zama, wanda yake can bayan gari cikin daji. Da taimakon babban ɗan mai gari suka yi tracing Mudan, sun yi sa'a don shi kaɗai suka samu a wurin yana shan barasa, duk sauran yaransa ba su nan. Don haka suka sallami ɗan mai gari haɗi da yi mai godiya har da kyauta ya tafi yana farin ciki, don har ya yi niyyar kirawo samarin ƙauyen akan su zo su ga wasu masu yaƙi da zaman banzan nan sun zo. Sai da suka tabbatar ya tafi sannan Hakim ya cire suit ɗinsa ya ba ma Bahajjatu ta riƙe mai, ya naɗe hannun rigarsa ya shiga jibgar Mudan ba gani. Each punch da yake kai mai gani yake kamar heaviness da ke ransa bai raguwa, don sosai ya rinka kai mai punch, bai bar sa ba sai da ya mai dukan da ya san dole ne ma ya kwanta jinyar sati ko bai kai wata ba. Da ya gama ya saka hannunsa a aljihunsa ya fito da allurar kashe zafin gaba, ya zuƙe kwalbar gaba ɗayansa ya danna ma Mudan a daidai cinyarsa inda ma bai kamata ba. Bayan ya mai ya kuma zuƙe wata kwalbar ya danna mai a ɗaya cinyarsa. Daga haka ya hankaɗa sai ya ja hannun Bahajjatu suka bar wurin. A nan suka bar Mudan suka yi tafiyarsu. To, a kaduntu mai gari wanda suke dawowa ne suka biya ta gidansa suka sanar da shi cewa ada suka tafi neman Mudan ɗin, bayan sun gan shi sai tsagerin kawai suka kawo masa hari, da ƙyar suka gudu, don haka su za su tafi tunda ba a son taimakon su. Sai mai gari ya ce da ni wai yayi yayi su tsaya ya kirawo musu na garin ƙauyen, amma suka ce a'a, su tafiya za su yi. A nan yake sanar da su labarin su Z, wasu ma da ƙyar suka sha da tashi tsagerin da suka tafi taimakawa, wato Mudan. Su dai kawai sallamar su suka yi suka tafi, ko ta kan ita Asma'un ba su bi ba, a cewar su za su kai mata ziyara ta musamman baya kwana 2 don sanin dalilinta na saka hannu a ta'addancin da aka yi wa ɗan uwansu. Numfasawa ya ci gaba. Duk wannan ƙarin bayanin daga bakin Hakim na same su. Dan sai da na kira shi na tambaye shi shin ko su suka aikata haka, sai ya tabbatar min da cewa eh, su ne, kuma muddin yayansa bai farfaɗo ba to sai ya koma ya ƙarasa Mudan, don yayansa ba zai yi jinyar wahala shi kaɗai ba. Ni kuma calming nasa kawai na yi, don dama mutanen gari na neman mai saita yaron ba a samu ba. Not until when Hakim and Baha went there and deal with him. To kun faji Hakim. Ko kun faja dai Hakim. To kun faji Hakim dai da goyon bayan sister ɗinsu Bahajjatu sun ɗau fansar abin da aka yi wa yayansu. Ina ga ai ko a haka ma aka bar shi an kassara mai rayuwa, dan a halin yanzu yana nan a gida. An ma rasa ta yaya za a fara treating ɗinsa. Duk jama'an ƙauyen murna suke yi yana gida an.
Ana gargajiya, amma saboda ƙarfin alluran da Hakim ya mai yasa ya sami temporal loss of function wanda sai a hankali zai warware, but before then ya ji jiki, gashi a buge yake, bare ya ce ya gane waɗanda suka yi mai dukan, don haka shiru iyayensa suka yi don sun san sakayyar mutanen da ya cutar ne ya biyo shi. Yana kaiwa nan ya shiru, ajiyar zuciya suka sauke, su sun rasa me za su yi, murna ne ko kuma akasin haka, don Hajiya Zinat ta ɗau burin hukunta yaron, sai dai yanzu ta samu sauƙi da relief tunda an ɗau musu fansa. Shi kuma Professor godiya ya ma Dr. Hussein haɗi da miƙa mai hannu, suka yi musabaha sannan suka rabu. Al'amarin ya ba ma Dr. Muhammad mamaki, zuciyar Hakim ya kai har haka dama, to dole ne ma ya yi mai faɗa, dan da a ce yaron ya rasa ransa fa, ai sai laifinsu ya danne wanda yaron ne ya musu. Ran Hajiya Zinat fes don jin an rama musu abin da yaron ya yi wa 'ya'yansu, har ɓarin jiki take yi washe gari ya yi su koma Germany don ta labarta ma Hajiya Madina gwanintar da ɗansu ya yi. A washe gari da wuri Bilal ya raka su airport, a inda ta bar mai saƙo zuwa ga babban yayansu wato Jamil akan ya sanar da 'yan uwansu cewa nan da sati za a yi ɗaurin auren Zaid da Bilkisu, saboda Jamil ɗin baya nan ya sami tafiyar gaggawa. Bayan jirgin su ya tashi ne Bilal ya kira Apple ɗinsa ya sanar da ita aminiyarta fa za ta zama matar brother in-law nan da sati guda. Kamar ta yi hauka don murna, don haka ta ce da shi za ta ba shi goron wannan albishir da ya mata matuƙar sun haɗu. Already Hajiya Madina ta gama jin bayanin daga wun Baha akan tattaunawarsu da Bilkisu, ita ma ta zage akan ba ma Bilkisu shawarwarin zaman aure har da nasihohi haƙurin zaman gidan miji dama. Bayan 48 hours da ta ɗibar ma Bilkisu, ta samu ƙwarin gwiwar sanar da ita cewa ta aminta za ta auri Zaid. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka Hajiya Madina ba, shi yasa ta ja ta a jiki ta shiga yi mata nasihohi because that is all she have for her at that moment. Duk wasu maganar gyara kuma sai bayan sun dawo gida, dan she is absolutely sure cewa babu abin da zai shiga tsakaninta da Zaid, that she can guarantee. Shi yasa ta dage da koya mata abubuwan matan masu aure waɗanda suka amsa sunansu. Ita dai jin Ammin take yi, ba wai ta gama yarda Zaid zai so ta ba ne ba, ko da ya farfaɗo, and yet bata gama concluding ba a zuciyarta sonsa take yi ko kuma tausayinsa take yi. Lafiya kalau suka dawo ƙasar Germany, a inda suka nufi apartment ɗinsu, abin da ya zame wa Dr. Mahir da Hajiya Madina kamar almara, dan ba su yi tsammanin a nan Professor ke sanar da su ai abin da ya kai su dama ya zo musu da sauƙi. Bayan wasu lokuta sun huta, sai Hajiya Zinat ta matsawa Professor akan ita fa lallai lallai sai sun gana da aminiyarta, don abin na tsunkulinta ta yaya iya to ya iya da ita. Haka ya bar ta ta tafi asibitin, wanda da ganinta Bilkisu ta faɗa jikinta kamar za ta yi kuka, ta shiga complaining wai tunda suka tafi bata kira ta ba. Sai ta mata bayanin haɗi da ɗaga ta daga jikinta, tana mai ce mata za ta dawo an jima, bari ta gana da Momi, bari ta gana da Ammi ɗin. Ta girgiza mata kai ta yi, sannan Hajiya Zinat ta fita ta nufi ɗakin Zaid, inda ta san za ta ga Hajiya Madina. Ai kuwa sun yi murna a karo na biyu, wanda Hajiya Zinat ta ƙarasa haƙuri har sai da ta feɗe mata daga biri har wutsiya. Duk a cikin labarin babu wanda ya fi burge ta sama da fansar da Hakim ya ɗaukar musu. Daga shi sai maganar maganin Zaid ɗin, wanda ya saka Hajiya Madina zub da ƙwallon farin ciki. After a long while ta zai farka kuma hira suka yi. Zai farka kuma hira suka yi sosai. A nan Hajiya Zinat ke sanar da ita ai ta kawo wa Bilkisu kayan gyara na musamman. Sai abin ya ba mu Hajiya Madina dariya. Ta ce, "In ban da abinki Hajiya Zinat, ina she Zaid ɗin ya gama samun lafiyar har da zai nemi matarsa? Kar fa ki manta ko ya farfaɗo bai gama sanin lafiya ba." Sai ita ma Hajiya Zinat ɗin ta dara haɗi da cewa, "Hajiya Madina kenan, ai yanzu zamani ya zo ma yaran nan da abubuwa daban-daban. Ɗan nan kar ki yi mamaki in ya farka a 'yan kwanaki kaɗan ya fara neman matarsa, dan fa shi ɗin namiji ne wanda bai san daɗin mace ba. The moment ya ga sun keɓe da yarinyar nan ya kuma san cewa matarsa ce, a jinki zai iya ignoring nata ne?
Ai sai dai bayan ya aikata mai gaba ɗayan a mai da shi kan gadon asibitin. Kin ga kenan is inevitable, we can't tell. Shewa suka yi suna mamakin yaran zamanin nan. A ranar kuwa aka fara bankawa Bilkisu kayan gyara. A same day aka fara treating Z da maganin da aka kawo daga Najeriya, but ba su bari asibitin ta sani ba don suna iya hanawa, su kuwa so suke ɗansu ya farka. Askin da ta damu a yi masa kuwa aka ƙi yi, aka ce sai ta aure shi sannan ita ta mai, don tsabagen damuwa har ummanta ta ma maganar askin bata sani ba because wani abu bata san wani abu kunya ba. Kamar ƙaurace bata san wani abu wai shi kunya ba don ƙaurace mata take.